Duba yanzu ƙasar Kano, yadda nake ji ƙasar Kano ana so a tsatsage ta, a rarraba ta. Shi musulunci yana son haɗuwa, haɗuwa yake so, ba mu zama kamar amiba ba mu ta rarrabuwa. Wani rarrabuwan nan zaka ji wani na jin daɗi, zai zama sarki, to amma ba shine lafiya ba. Yanzu maimakon magana ɗaya ta fito daga Kano, sai mu ji magana nawa ta fito, magana biyar ta fito. Kaga an raba kan Kanawa har abada. Kuma kai da ka raba su, nan gaba za ka zo ka haɗa su baka iyawa. In an rabun nan, kai da za ka iya haɗa su ba za ka iya ba. To haka za mu dinga ta rarrabuwa, mu ta rarrabuwa, shikenan sai makiyan addini sun samu hanya da za su samu nasara a kanmu. Duk me ya kawo wannan? Me ya kawo wannan? Domin ahlul haqq, ahlul aqd na Kano ba su da magana a mulki, ba su da magana. Naji wani yana kuka ya ce ina manyanmu, ina manyan 'yan kasuwanmu, ina dattijanmu, ina malaman namu, ina suke? Su kansu kansu arabe yake. To in ana so a ci nasara, sai an samu shugaban da zai iya haɗa al'umma, ya kira kowa, a lallashi kowa, sannan a nuna.
Duk da kiraye-kirayen manya akan kada a raba masarautar Kano, amma wannan abu sai da ya tabbata. A jiya Juma'a ne wata babbar kotu mai zamanta a Kano ita ma ta ba da umarni a dakatar da wannan lamari, amma gwamnatin jihar Kano sai da ta tabbatar da wannan lamari a yau. Masu zanga-zanga, sai dai ku yi haƙuri don gwamnati ba ta karɓi uzurinku ba. A yau dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da Aminu Ado a matsayin sarkin Bichi. Sarkin Ƙaraye da Sarkin Rano su ma an tabbatar da su. Al'ummar Kano mafi akasarinsu ba su ji daɗin wannan tsaga masarauta da aka yi mai ɗimbin tarihi ta jihar Kano ba. Duk da manya-manyan malamai da suka dinga kiraye-kiraye akan cewa a yi nazari akan abin kafin a tabbata. Amma hakan bai amfana ba don gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun tabbatar da wannan tsare-tsare nasu. Mu dai fatanmu Allah ya kare jihar Kano da karewarsa, ya taimake ta da taimakonsa. Mun riga mun zo wani zamani wanda in ka zo da gaskiya maƙaryaci yana jayayya da kai, in ka zo da ilimi jahili yana jayayya da kai, in ka zo da adalci azzalumi yana rigima da kai. Al'ummar Kano, babu abin da za ku yi illa ku yi addu'a, don Allah ne kaɗai zai magance matsalolin da suke faruwa a jihar Kano. Labarai kenan daga tashar G25 TV Online.